Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu mai albarka na littafin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 58 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Darasi na 58 kamar yadda na faɗa. Sannan kuma muna 19 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu, miladiya ta 2025. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun shiga alƙismu thalis, ɓangare na uku. A cikin wannan alƙismu salis, ma'ana alƙismu salis shine mala ya kawo tahziru Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ar-raza'il wal masawi, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi gargaɗi akan munanan ayyuka da kuma abubuwan da suke marasa kyau guda 15, wanda mun shiga madkhal ba mu karasa ba, shimfiɗa da malam yayi da muƙaddima a wannan ɓangare. Ci gaba da karatun muƙaddima madkhal shine sai malam yake cewa kama kanat da'awatuhu sarihatan fi wujubi tadahhuri min awamil fasadi al-ijtima'i wal idari wal siyasi, fanaha an ifsadi zatil bayni wat tajassusi ala al-akharin wal khiyanati wal ghadar, kama hazzara min ar-rishwati wa zamma sahibaha ashadda az-zam, wa akada ala ahammiyati al-amali al-jaddi wal bu'di anil mazhariyati al-jawfa, kullu zalika min khilali aqwalihi wa af'alihi wa isharatihi wa talmihatihi fi suratin amaliyyatin wa waqi'iyyatin jadiratin bitaqassi wal bahsi linas'ada fi dunya wal akhirah. Wannan shine gaba ta ƙarshe da mala ya kawo a ɓangaren abin da ya shafi madkhal, yake cewa kama kanat da'awatuhu sarihatan sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a fili fi wujubi tadahhuri, A cikin wajibcin tsarkaka min awamilil fasadil ijtima'i wal idari, daga dukkan ayyukan da suke na barna ijtima'i wanda yake na society da kuma idari, shine administrative, ɓangaren abin da ya shafi wannan ɓangaren idari din, wasu siyasi da kuma siyasa. Kaga abubuwa guda uku kenan: society da kuma administrative da kuma ɓangaren siyasa, politics kenan. To waɗannan abubuwa guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da awarsa ta kasance a fili a cikin wajibcin tsarkaka daga dukkan wasu ayyuka da za su lalata waɗannan abubuwa guda uku: society ɗin mutane da kuma administrative ɗinsu da kuma ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Sun aka ce siyasa shine ɓangaren mulki da kuma jagorancin mutane. A musulunci an zo da wannan. Fana ha an ifsadi zatil baini, sai manzo Allah ya hani akan lalata abin da yake tsakanin mu'amalan mutane, da abin da zai kai ga a samu rashin jituwa ko kuma abin da zai sa a mutane su samu rigima a tsakaninsu. To manzo Allah ya yi hani akan wannan. Shine kamar misali ɓangaren abin da ya shafi giba. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakaritum. Kada sashen ku su yi giba wa sashi, kada sashen ku su dinga giba sashi. Alghiba shine nakalu hadisin nas li ifsadi bainihim, ka ɗauki zancen mutane don lalata tsakaninsu. Ka je wajen wane ka ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza a kanka, mummunan magana. Shi kuma sai ya ɗau zafi, sai ya koma wajen wancan, shi ma sai ya ce wane ya faɗi kaza a kanka, wane ya faɗi kaza a kanka. To daga nan sai samu kusuma da rashin jituwa, sai rigima, sai faɗa, sai gaba. To maza Allah ya yi hani akan ifsadi zatil bayn, lalata tsakanin mu'amalar da take tsakanin mutane guda biyu ta hanyar mai munafunci. Annamimatu kenan nake so in ce, shine annamima, ɗaukar zancen wani ka kai zuwa wajen wani don lalata tsakaninsu. Wata jassusi alal akharin, da kuma bibiya, bincike, leƙen asiri akan wasu daga cikin mutane. Wala tajassasu, maza Allah ya ce kada ku yi tajassusi, shine bibiyar laifin mutane, bibiyar kasawan mutane, inda mutum ya kasa da inda mutum yake kuskure za ka yi ta bibiya, ka yi ta zakulowa, ka yi ta zakulowa. An yi hani akan wannan, a tajassus kenan. Wal khiyanati wal qadar, da kuma yaudara ko ha'inci da kuma karya alkawari. Duk wannan manzo Allah ya zo da magana a kansu, kuma ya yi gargaɗi a kansu, ya yi hani a kansu. Daga cikin abin da manzo Allah ya hani a kai kenan. Kama hazzara min rishwati, kamar yadda manzo Allah ya yi gargaɗi akan rishwa, shine cin hanci, abin da ya shafi duk wani abin da zai kai ga an ci hanci ko kuma an ci wannan rashawa din, musulunci ya hani akan wannan. Allah yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Bangaren riba kenan, kuɗin ruwa. Shi kuma wannan aka ce wanda suke cin riba ba sa tashi daga cikin kabarinsu sai kamar misalin wanda shaiɗan ya shafa daga hauka, haka za su tashi cikin maye suna tangaɗi, masu cin riba. To haka ita ma rishiwa ɗin, aka ce a rishiwatu shine ɓangaren abin da ya shafi cin hanci da kuma ƙoƙarin mai sanya wani a wani mataki wanda bai dace ba, ko kuma a'a za ka ba da cin hanci akan wani laifi da kai a danne wannan laifin ko a rufe wannan laifin da sauransu. To shine a rishwatu. Kamar misali ɓangaren rishwa yana iya shiga ɓangaren cin hancin da zaka bayar a ɗauke ka aiki ko wajen wani wata sana'a ko wani aiki wanda baka cancanci wannan ba, ka ba da cin hancin a ɗauke ka. Ga wanda suka cancanta da yawa, amma kuɗi ka biya aka baka. Wannan yana daga cikin cin amana, kamar yadda maza Allah ya faɗa, idan aka wulakantar da amana ku jira tashin alkiyama dab yake da zuwa. Shine mai a sanya al'amari ba mahallinsa ba. Wane bai cancanci ɓangare kaza ba, a ɗauke shi saboda alfarma, saboda yana da wane, saboda yana da wane da wane da wane. To shine ar-rishwatu. Ar-rishwa yakan iya ɗauka kamar yadda na faɗa, shine wani matsayi Ko wani aiki za ka je ka ba shugaban wajen da yake ɗaukar mutane aikin, ka ba shi wani kuɗi da zai sa ka a cikin list ɗin wanda za a ɗauka cikin aiki, kuma baka cancanci wannan ba. Akwai ɓangaren abin da ya shafi, akwai bambanci da fin ƙarfi. Kamar misali, mutum ne ya gama aiki shekara 35, ya yi ƙoƙari, ya yi abin nan aiki na shekara 35, ko dai shekaransa sun kai ko kuma shekaran haihuwarsa sun kai 60, 60 ne ko 63 ne mutum yake ritaya. To ya yi wannan ɓangaren da ya kai shekarun ritaya, to fansho ɗinsa da gratuity ya makale, bai fita ba cikin amana a ɓangaren gwamnati kenan. To sai a ce abin da ake so da shi shine sai ya ba da wani kaso 10% misali, za a ba shi kuɗinsa. Kuma wannan kuɗinsa ne fa aka dinga cire masa tun lokacin da yake aiki saboda zalunci. Amma a ce in za a ba shi sai ya ba da wani kaso sannan za a ba shi, a ce sai ya bayar da wannan za a ba shi gratuity ɗinsa. Wannan sai bayar zalunci ne, su sun ci rashawa, amma shi ba abin da Allah zai kama shi da laifi, saboda in bai bayar ba ba za a ba shi ba. Kaga ba za ka ce wannan ya ci rashawa ba. Su dai wanda suka karɓa ta hanyar zalunci da fin ƙarfi da dama da suke da shi, kuɗinsa ne, haƙƙinsa ne ake yanka a albashinsa, sai da ya yi ritaya bayan ya gama ƙarar da shekarunsa da ƙarfinsa, yana wa ƙasa mai bauta, yana wa ƙasa hidima. Me ya zo kuma ya gagara a bashi haƙƙinsa, ba wai wani haƙƙi ne na musamman ba ake bashi, a'a, cikin albashinsa ake yanka ake tara masa. To sai a ce ba za a bashi ba sai ya biya wasu wani kaso daga cikin kuɗi, sai ya biya abu sa zaluntarsa da aka yi, shi bai ci rashawa ba, amma su wanda suka karɓa sun ci haramun, sun ci rashawa a al'asuhuti kenan, haramun. Wannan da bambanci da kuma wanda za a kama shi a hanya, jami'an tsaro ko wasu daga cikin wanda suke masu kula da hanya, ta hanyar zalunci a ce sai ya biya wani kuɗi tara ta zalunci, in bai biya ba za a ƙwace abin hawansa, sai ya biya a bisa zalunci. To amma abin da yake na haramun shine ka san ka yi laifin kuma ka biya, ka san me bai baka cancanta a baka wannan haƙƙin ba kuma ka biya a baka, wannan shine ka ci rashawa. Da shi wanda ya karɓa da wanda ya bayar duk sun ci rashawa. La'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya la'anci mai cin rashawa da wanda ya karɓi rashawa din. Har manzo Allah ya faɗa, Allah la'anci su, mai karɓa da wanda yake bayarwa. An gane ko? To shine manzo Allah ya yi hani akan abin da yake a rishiwaci, wa zamma sahibaha ashadda zam. Sannan manzo Allah ya yi zargi ga ma'abocin mai cin rashawa din, ya yi tsananin zargi a kansa, kamar yadda hadisai suka tabbatar da haka. Wa akada ala ahammiyatil amal jaddi ala mana wa akada ala ahammiyatil amal jaddi. Sannan manzo Allah ya ƙarfafa akan mahimmancin aiki, aiki wanda yake mai kyau. Idan duk wanda zai aiki to ya kyautata, in sana'a ce ka kyautata, in aiki ne ka kyautata, kar ka shigar da abin da yake gurɓatacciyar hanya ko gurɓataccen abu wanda zai lalata maka wannan aikin naka, saboda haramun ya shiga sai ya ki albarka. In aiki ne, in ka kiyaye ka'idojin aiki da kuma musulunci, to sai ga Allah ya sa albarka cikin wannan aikin naka, ko kuɗi kaɗan ne sai Allah ya sa albarka ya dinga isarka. Wanda kuma wani yana karɓar kuɗaɗe da yawa amma an zare albarka, sai ga baya isassa. Kai kuma da kake da kaɗan sai ga rufin asiri, kana cikin rufin asiri saboda albarka. Maza Allah ya ƙarfafa akan mahimmancin yin aiki mai kyau, wal bu'di anil mazhariyatil jawfa. Sannan kuma yayi hani akan, ko kuma ya ƙarfafa akan nisantar abin da yake bayyana a fili. Aka ce mazhariyatul jawfa, kamar yadda muka bayani a baya, shine mutum zai zo da siffa mai kyau, shiga mai kyau, a zahiri gashi tsaf tsaf, amma zuciyar ba kyau. In aka shiga baɗininsa da zuciyarsa babu kyau, to shine mazhariyatul jawfa. Za a gan shi tsaf tsaf komai da kuma, amma in mu'amala ta haɗa ka da shi zai cuce ka, in mu'amala ta haɗa ka da shi zai yaudare ka, in mu'amala ta haɗa ka da shi zai maka ƙarya, zai ha'ince ka. Mazhariyatul jawfa. To wannan shine a zahiri za a ga tsaf tsaf kamar yadda wanda zai siffanci da addini, ko ga gemu ga wando ya ɗage da sauransu, ba amma mu'amalarsa babu kyau, ba a nan sunna take ba. Ya kamata mutane su gane yaudarar kai ne wanda zai zo ya siffanci da addini a zahirin siffarsa da tufafinsa da waye, amma mu'amalarsa kuma kare ba zai ci.
Kaga ya bar sunna kenan. Ba haka sunna take. Sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kasancewa ne a aikace, kamar yadda za mu ji yadda malai ya kawo. Ba iya zahirin sifarka ba, iya zahirin abin da yake tufafinka da fuskarka da waye, a ga da an ganka an ga sifar addini ba, amma kuma da an yi mu'amala da kai sai a ga ashe fa addinin fanko ne, ilimin babu, mu'amalar babu, sannan abubuwa magana amma in bai wannan mutumin yayi za a ga gane cewa jahili ne. Yana fara magana za a gane inda ya dosa, bai sifantu da wannan addinin ba kwata-kwata, sun yi hannun riga da addinin. To shine maza Allah ya yi ƙarfafa wajen nisantar abin da yake kyautata zahiri da kuma muna na baɗini, shine mazahariyatul jawfa. Kullu zalika min khilali aqwalihi. Mala ya ce dukkanin waɗannan sun zo ne daga cikin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa af'alihi, da ayyukansa a aikace, wa isharatihi, da kuma nuninsa, wa talmihatihi, da kuma ƙarin bayanin da manzon Allah ya yi, di ya kawo, ya aikata, sannan ya faɗa, sannan ya yi nuni, sannan ya faɗakar, fi suratin amaliyatin wa waqi'iyatin jadiratin, a cikin sura wacce take ta aiki, ya aikata a aikace shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yana daga cikin sunna sa qauliya, taqririya, sannan kuma da fi'iliya. Sunna manzo Allah ko wanda zai faɗa ku yi kaza, a kowace zai aikata a aikace, sannan a wanda za a gabansa ya gani ya tabbatar ya yabi abun, wannan ya zama sunna, ko ya shiru ya zama sunna. Inda shari ne zai yi gargaɗi a kansa, ko kuma in ya saba wa sunna. To shine manzo Allah ya faɗi waɗannan abubuwa ta hanyar zantukansa da ayyukansa da ishararsa da kuma ƙarin bayani a cikin sura ta aiki da kuma abin da ya afku a rayuwarsa. Bittaqassi, ta kaiwa matuƙa wajen aikatawa, wal bahasi li nas'ada fi dunya wal akhirah, da kuma bincike domin mu samu hutu a rayuwarmu ta duniya da lahira. Ala ayi hal, wannan shine madakal da mala ya kawo, shimfiɗar da ya maka akan abubuwa guda 15 da yake so ya maka magana a kansu, wanda a cikin sunnar manzo Allah aka faɗi wannan, da kuma bayanin da za a yi maka a cikin waɗannan abubuwa guda 15. Saboda haka ala ayi hal, abin da ake so a nuna maka a nan shine kada ya zamto ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la tafalu, ya ku waɗanda kuka yi imani, saboda me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? A dinga kwatanta abin da ake faɗa a baki, sannan a aikace a ga ana kwatantawa. Sai ya zamto faɗa kawai ake ba a kwatantawa. Wannan akwai zargi akan wannan. Ba haka magabata suke ba. Magabata na ƙwarai, ayar Qur'ani in sun karanta ta sai sun haddace ta, sun san ma'anarta, sun yi aiki da ita, sannan za su karanta ta gaba. Kamar misali aya 5 ko aya 10, sahabi in zai karanta sai ya karanta ya iya, sannan ya haddace, sannan ya san ma'anar wannan ayoyi 10, sannan ya yi aiki da abin da yake cikin saƙon wannan ayoyi 10 kafin ya ƙara wasu ayoyi. To haka ya kamata. Kada ya zama to ana faɗa abu kuma ba a aikatawa, ba a ɗabbakawa. Sunna ta gaskiya shine a faɗa sannan kuma a aikata. Kada ya zamto kullum ana kirarin wannan sunna ɗin da kuma son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma wanda yake faɗa wannan ayyukansa da mu'amalat ɗinsa sun saba wa abin da yake faɗa. To kaga wannan ilimin zai zamto hujja a kanka kenan, ba hujja a gare ka. Kamar yadda aka ce Qur'ani zai zamto hujja a gare ka ko a kanka. In ya zamto hujja a gare ka shine zai ba da kariya a kanka, ya cece ka saboda ka yi aiki da abin da yake cikinsa. Hujja a kanka zai ce wane ya karanta kaza, wane ya karanta kaza da kaza da kaza, to amma baya aiki da shi. To yana da kyau a gane wannan shimfiɗa da malam yayi a waɗannan ɓangarori da zai kawo guda 15 insha Allah subhanahu wataala. A wannan abubuwa guda 15 suna da matuƙar muhimmanci, wanda a rayuwarmu yana da kyau mu kiyaye su kuma mu fahimci me ake nufi da wannan. Abu na farko a cikin abubuwa guda 15 sai ya kawo shine alqatlu, kisa kenan. Kisa menene abin da musulunci ya magana a kansa? Haka kawai mutum ya ga dama zai kashe mutum ko ya ɗau doka a hannunsa? To za mu ji menene hukuncin kisa a musulunci da kuma hatsarin kashe ran mutum wanda bai ji ba bai gani ba. Mutum haka kawai saboda kun yi saɓani da shi ɓangaren addini ko ɓangaren aƙida, ko kun yi rigima ko kun ɗan saɓa na rayuwa yau da kullum, ka ɗauki wuka Ko wani makami ka soka masa, abu ne mai sauƙi wannan a wajen Allah? Za mu ji wannan. La shakka anna min a'zamil huquqil insan haqqul hayat. Mala yake cewa babu shakka yana daga cikin manya-manyan haƙoƙin mutum haƙƙin rayuwa, a kiyaye rayuwar mutum, ka a salwantar masa da rayuwarsa. Wa anna masadirata hazal haqqi min a'zamil jara'imi allati ittafaqa an-nasu ala idanatiha ko idanatiha wa taqbihiha. Mala yake cewa haƙiƙa yanke wannan haƙƙin yana daga cikin mafi girman laifi, yana daga cikin mafi girman sabo, wanda mutane baki ɗaya sun yi ittifaki akan me wannan sabo ne da kuma muninsa. Ba wani wanda zai ce kisa abu ne mai kyau, da musulmi da kafiri da yaro da babba duk an yi ittifaki ba saɓani akan cewa mai kisan rai abu ne mummuna, yana daga cikin manyan laifi, yana daga cikin manya abin da yake barna a bayan ƙasa. Ko da constitution ɗin da ake magana shi ma kansa bai ba da dama ne a kashe mutum haka ba, a raba shi da rayuwarsa. Doka ta kafirci ma kenan, ba ta musulunci ba. Dokar da take ɗan adam ya tsara ta da tunaninsa wanda yake tauyayye da wanda yake iliminsa takaitacce, ya zauna ya rubuta wannan doka ta constitution, wanda kullum gyare-gyare ake, za a gyara kaza, za a gyara kaza, dole ka samu nakasu. Duk abin da ɗan adam zai rubuta a ce shi ya tsara da tunaninsa wanda yake ba cikakke ba, to dole za a ga akwai saɓani da nakasu da kuma kuskure da kuma kasawa da gajiyawa. Saɓanin a ce doka ce ta Allah kamar Qur'ani da sunna, wanda daga Allah yake da manzon Allah, ba za ka taɓa samun abin da yake ba daidai ba. Zai dace da kowane zamani, zai dace da ɗabi'a ɗan adam, zai dace da kuma maslahar ɗan adam. Malam yake cewa yanke wannan haƙƙi na rayuwa, ma'ana a raba mutum da ransa, yana daga cikin manya-manyan laifi wanda dukkan mutane sun yi ittifaki a kansa, akan me cewa wannan ɗin saƙo ne da za a tuhumci mutum akai in yayi, da kuma munin hakan. Allah yake cewa min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a wa man ahayaha faka'annama ahaya nasa jami'a, kamar yadda ya zo a cikin Ma'ida aya ta 32. Wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, dalilin saukarta shine akwai Ƙabila da Habil, ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda akan mace ɗayan sai ya kashe ɗayan. Shine da Allah ya faɗa a can, watulu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. To ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam, Kabila da Habil din, sai ya kashe wancan. Shine wanda ya fara sunnanta kisa a bayan ƙasa. Ba a taɓa yin saɓon kisa ba, shi ya fara yi. Saboda haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa duk wani kisan da za a yi bayan kisan da yi, to yana da kamasho, sai a rubuta masa zunubin duk wani kashe-kashe da za a yi har a tashi duniya. Yana da me wani kaso, yana da wani rabo, saboda shi ya fara sunnanta kisa a bayan ƙasa. Har a tashi alƙiyama duk kisan da za a yi yana da kaso. To shine aka ce dalilin wannan, min ajli zalika, saboda dalilin haka, katabna ala bani isra'ila, muka wajabta ga bani isra'ila, annahu man qatala nafsan, cewa dukkan wanda ya kashe wani rai, bi gairi nafsin, ba tare da ya kashe wani rai ba, haka kawai ya kashe, to au fasadin fil ardi, ko kuma barna a cikin ƙasa ta sa aka yi masa wannan kisa din, baka annama qatala nasa duniya, to kamar ya kashe mutane ne baki ɗaya na duniya. Haka aka rubuta bani Isra'ila, aka wajabta musu duk mutumin da saboda girman rai fa, dalilin wancan kisan da Kabil da Habil suka yi, ko ɗaya ya kashe ɗaya, to sai aka wajabta bani Isra'il cewa duk wani wanda ya sake kashe rai ba tare da ya yi kisa ba, ba tare da wata barna da ya yi a bayan ƙasa da ta cancanci a yi masa kisa ba, to kamar ya kashe mutanen duniya na bayan ƙasa gaba ɗaya. Shine faka annama qatalun nasu jami'a wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Wanda ya rayar da rai kamar ya rayar da mutane ne baki ɗaya, ta hanyar mai kula da mutumin da yake da taimako, yana buƙatar taimako, ka ɗau nauyinsa, ka ciyar da shi, ka ilmantar da shi, ka ba shi abin da zai rayu har ya rayu, to kamar ka raya al'umma ne gaba ɗaya, rayar da al'umma ke.
Ba wai kai kake da ikon raya shi ba, Allah shi yake da ikon kashewa, shi yake da ikon rayawa. Ana nufin rayar da mutum ya samu rayuwa ingantacciya, ka ba shi da abin da yake rayuwa yake buƙata na rayuwa, ɓangaren lafiya da abinci da tufafi da muhalli da sauransu, har ya zama mutum ya kafu da kafarsa, ya tsaya da kafarsa. To in kai wa mutum wannan, mutum ɗaya ko biyu ko uku, to kaman ka rayar da al'umma ne. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a cikin wata aya yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, a Isra'i kenan. Kada ku kashe ran da Allah madaukin sarki ya haramta face sai da haƙƙi. Menene haƙƙin musulunci? Hadisi ya fassara maka waɗannan ayoyi a Arba'unan Nawawi. An kawo hadisin, aka ce la yahillu damri'in muslimin illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu guda uku. Na farko, a tsayibu zani, bazawari wanda yake mazinaci, wanda yake da aure yake zina, ko ya taɓa aure yake zina. In ya zina za a yi masa rajamu, za a jefe shi, ko mace ko namiji. Kaga wannan dalilin zinar da yi ko dalilin zinar da ta yi, kuma ta taɓa aure ko ya taɓa aure ko yana da aure, za a yi masa rajim har ya mutu. Kaga wannan musulunci ya mai gaya ma wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai da haƙƙi, kamar wanda yake wannan zina yana da aure. To shine asaibu zani. Wan nafsu bin nafs, da ran da ya kashe rai, shine abin da ya kamata in ka kashe kai ma a kashe ka. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce a tare da ku akwai rayuwa ta zaman lafiya, akwai rayuwa ta kwanciyar hankali da daɗi a cikin kisasi, ya kuma abota hankali. Inda da ana tsaye da kisasi, to lalle da an zauna lafiya. Wanda ya kisa a kashe shi, wanda ya yanke hannun wani a yanke masa hannu, wanda ya kwakule idon wani shi ma a kwakule masa, wanda ya yanke be kunnen wani shi ma a yanke masa, wanda ya yanke hancin wani shi ma a yanke masa. Shine wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wanda ya yi wa wani rauni sai a kisasi, amma abin da yake za a iya yankewa, in ka yanke a yanke ma, in hannu ne ka datse wani kai ma a kama ka a datse ma daidai inda ka datse masa, in kunne ne ka yanke masa kai ma a kama a yanke ma, in hanci ne kai ma a yanke ma, in ido ne kai ma ɗaya ka cire masa ko biyu kai ma a cire ma. Haka dai abin da za a iya yankewa in kai a yi ma. Aljaza'u min jinsil amal ke. Saboda haka in rauni ne kuma sai a yi kisasi, domin zai iya yiwa lokacin da za a rama raunin a yi raunin da ya fi wanda kai wancan, ko kuma bai kai wancan ba, to sai a yi kisasi a ce za ka biya diya kaza. Wannan fa shine musulunci. Inda ana bin musulunci, duk irin waɗannan abubuwan da ake ba za a taɓa ci gaba da yin su ba. In mutum ya san cewa in dai ya kashe shi ma sai an kashe shi, to ba zai kisa ba, za a daina kisa a bayan ƙasa. Amma saboda yanzu wanda yake da wanda suke za su iya ɗaure masa, mana za su iya ɗaukar ko kuma su ɗau nauyinsa cewa ya yi kisa, amma da an je kotun ma sako shi za a yi. Mutum ya kashe, ka samu mutum ya kashe ɗaruruwan mutane, goben an kai shi zai fito kuma watakila zai riga ka dawowa ma in ka kai shi ƙara. Saboda me? Ba a ɗaukar doka, ba a ɗaukar mataki ga wanda suke laifi. To wani ma gobe zai yi saboda ya ji daɗi. Ba haka ake ta yi ba, mata suna kashe mazajensu, me aka ɗauka? Wani mataki aka ɗauka? Ana kama mutane, wani ya soka wani wuka, wani mataki aka ɗauka? Da in ba ku manta ba, abubuwa da yawa sun faru. Akwai wanda aka samu ya banka mutane wuta a masallaci suna sallah asuba. Ina yake yanzu? Wani mataki? Kun ji an sake magana sa? Wani mataki aka ɗauka a kansa? Mutane ba su ji ba su gani ba, suna sallah saboda gado da limamin da waye da sauransu duk suka ƙone gaba ɗaya. Waccan sallar da ta wuce, ka san an kai su asibiti wasu da ba su mutu ba, to mutum ɗaya ne ya sha kawai a cikinsu, gaba ɗayansu sun mutu. Shi ma ina kake jin labarin sa? Ɗau mataki a kansa? Wani gobe yi zai da wanda yake ya kama yarinya ya mata, ya kashe yarinya karaman na Hanifa ko shi ma an yi wannan abun nan din da aka yi ta yaduwan abun, aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, shi ma ya zo ya wuce ba ɗau mataki akan. Kwanan nan a jiya ne ma wani matashi ya kawo kansa police station Bompai, kamar da kuna kallon social media za ku gani, ya kasa bacci saboda wani mutum da ya kashe shi. Abin da yake shine in zai karɓo ya kasi ya kashe ka, abin da zai maki nan.
In dai zai karɓa sai ya kashe ka tukunna, ba ma wai ka bani ko ka ki bani, a'a, sai ya fara kashe ka sannan ya ɗau ka. Haka yake. To sai je ya kashe wani mutum bayan ya ƙwace masa babur ɗinsa. To kawai sai Allah ya nuna masa ishara, yana cikin tafiya sai ya yanke jiki ya faɗi. Ya kasa bacci, bacci ya ƙaurace masa, ya rasa ya zai sa kansa, sai ya kai kansa kawai police station, ya ce ga abin da yake faruwa, shi a yi masa hukuncin da ya dace da shi kawai, shekara 20, shi matashin shekararsa 20. To kaga irin wannan abubuwa sun kazanta, saboda ya ga duk irin wancan abubuwan da aka yi a baya ba ɗau mataki ba, shi ma sai yake yin wannan abin takaici da ƙona rai. Ana hira da shi, zaka je hira sai a hankali, ba ilimi na addini ba na zamani kwata-kwata ba a bashi bai, shi fatiha ma ba zai iya. Bayan fatiha ita ma duk da ita da ya karanta akwai kuskure a cikinta, ba zai iya karanta komai na ayar Qur'ani ba ko surar Qur'ani. Ina ga ba a dawo ɓangaren tsarki ko alula da sauransu. Kaga wannan jahilcin shi ne ya kai shi lidin ɗinsa zuwa ga wancan aikata wannan, saboda ya ce iyayensa ba ruwansu da shi, ko da yake ya ce sun kai shi makaranta, malamin ya gaji da fitina sai ya dawo da shi, ya ce ba zai iya da shi ba. Ba ƙaramin musiba ba, babban laifi ne kisa wannan. Da za a ɗau mataki a kansa, a zo a gani kamar da ake da social media yanzu, a haska, a ɗauka, a yaɗa cewa ga wannan wanda ya yi laifi kaza, an masa hukunci kaza, an shafe shi, an kashe shi, gobe wani ba zai. To shine walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Wan nafsu bin nafs, hadisin da muke karanta, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Wat tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a, na ukun kenan, wanda ya bar addinin sa, wanda ya bar jama'a musulmi, shi ma ba kai tsaye za a kashe shi ba, sai an nemi ya tuba. Kwana 3 ana zaune da shi, ana masa nasiha, ana warware masa watakila shubha ce ya fada yasa ya fita daga cikin addini, a yi masa bayani. In ya nace ya ƙi, to nan kuma musulunci ya ba da dama gwamnati ko shugabanni za su iya kashe shi. To shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai da haƙƙi. Wa qad shaddada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi mas'alati al-qatl tashdidan azima. Mala yake cewa haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta a cikin mas'ala ta kisa tsanantawa mai girma. Wa naha an kulli wasilatin tuaddi ila al-qatl. Sannan manzo Allah yayi hani akan dukkan wani tsani, dukkan wata hanya da za ta kai zuwa ga ayi kisa. Wa iraqati dami ko wa iraqati dima, da kuma zubar da jinani bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka manzo Allah sai ya faɗa yake cewa man qatala mu'ahidan lam yarih ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji ƙanshin aljanna ba, domin hakika ƙanshinta ana samun sa ne ko ana jin sa ne daga tafiyar shekara 40. Wannan fa kafirin amana fa ake magana ba wai wanda ya kashe musulmi dan uwansa ba. Kafirin da aka yi alkawarin za a zauna lafiya tsakanin musulmi da ku da su, haka kawai ka je ka kashe shi, aka ce ƙanshin aljanna ba za ka. Domin ƙanshin aljanna ana fara jiyo shi ne tun daga tafiyar shekara 40 kafin ka je aljanna ake jiyo ƙanshin ta. To shi ƙanshin ma ba zai. Wannan bai ishe ka hatsari ba, ka gane hatsari da illa da narko da musiba ta kashe rai. Sannan a cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam man qatala rajulan min ahli zumma lam yajid ra'ihatal janna ko rihal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 aman. Manzo Allah yake cewa wanda ya kashe wani mutum daga cikin ahli zumma, daga cikin wanda aka yi alkawari da su, ba wai musulmi ba, a an yi alkawari da su kafirai ne za a zauna da su lafiya, to lam yajid rihal janna, ba zai ji kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 aman, domin hakika kanshin aljanna ana jin sa ne tun daga tafiyar shekara 70 a wannan ruwaya. Kafin shekara 70 ake fara jiyo, tafiyar shekara 70 ake fara jiyo kanshin aljanna. To shi kanshin ta ma ba zai ji ba wanda ya kashe kafirin da yake da aka yi alƙawari za a zauna da su lafiya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Sannan maza Allah ya faɗa, izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar, qila ya rasulullah hadha al qatil fama balul maqtul, qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Wannan shi ma hadisi ne mai hatsari. Maza Allah yake cewa idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubbansu za su yaƙi juna, ba sai lai takobi ba, wuƙa ce ko menene, ko bindiga ce ko gariyo ne ko sanda ne, mutum musulmi guda biyu suka haɗu za su yi faɗa, to aka ce falqatul wal maqtul fin nar, da wanda ya kisan da wanda aka shi dukkanin suna wuta. Sai abin ya ba sahabbai mamaki. Ila ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, aka ce ya ma'aikin Allah, hazal qatil, wannan ai shine mai kisa, to fa ma balul maqtul, me ruwan kuma wanda aka shi, ai zalunta sa aka yi. Kala sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, ai shi ma ya kasance mai kwaɗayi ne akan kashe dan uwansa. Wancan ne ya samu nasara akan sai ya kashe shi, da shi ya samu nasara da wancan zai kashe. An gane ko? Mutum ne guda biyu kowa yana neman rayuwar dan uwansa, suka haɗu suna so su faɗa, to dukkanin su ƴan wuta ne, da wanda aka kashe da wanda ya kisa ɗin duk ƴan wuta ne. Faɗan daba da ake yi ko unguwa da unguwa ko mutane kaza da kaza, za a fito ne saboda rigima, saboda abin nan, ba wai addini ba fa, sai ya zama saboda hamiyya, hamiyatul jahiliya ko shuja. Duk wannan ba burgewa ce a cikin musulunci ba. Wanda zai fito ya yaƙi saboda mai ƙabilarsa ko unguwarsa zai kare, ba wai don ya kare musulunci ba. Duk wanda aka shi a wannan ya mutu kafiri. Matukar me ta hanyar mai dan kai zalunci, yana neman ka kashe, ya kashe ka, kana neman ka kashe shi, faɗan unguwa, faɗan daba da sauransu, da wanda suka kashe da wanda aka shi duk yan wuta ne. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mai kisa da wanda aka kashe dukkaninsu yan wuta ne. Kamar misali faɗan unguwa ne, mutum za ku sa'an sa da shi, an samu da yawa kisa kisa irin wannan. Mutum kun ɗan yi faɗa da shi, kun ɗan yi saɓani da shi, to sai ya je ya ɗauko makami, kai ma ka ɗauko makami, ku zo kuna faɗa, kuna faɗa, kuna faɗa, kana neman mai ka rasa ka kashe shi, shi ma yana neman ya kashe ka. To idan aka samu a matsala sai ɗaya ya kashe ɗaya, to da wanda ya kashe ɗin da wanda aka kashe duk ƴan wuta ne. Kai da ka rage a rayuwarka da ka kashe wancan, in ka mutu zaka je ka shiga wuta ka same shi. Akwai bambancin mutumin da za a hauro masa ta hanyar zalunci gidansa a kashe shi dan neman mai dukiyarsa ko ransa, wannan shi zai tafi aljanna insha Allah, ya yi shahada. Shi kuma wancan shine dan wuta, wanda za su shigo gidanka yan fashi ko wanda suke masu neman ranka da sauransu, an turo su, an maka an shuno su da sauransu. Idan suka kashe ka suka samu nasara, ka yi shahada insha Allah. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Ko manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi dan ya kare ransa yayi shahada, wanda aka kashe shi dan ya kare iyalinsa yayi shahada, wanda aka kashe shi dan ya kare dukiyarsa yayi shahada. Duk wata hanya dai da za a kashe ka dan ka kare mutuncinka, in aka kashe ka ka mutu ka yi shahada. Shi wanda ya kashe ka mako masa wutar jahannam. So idan aka samu aka san haka, mutum ne ya zo yana neman ranka, ya shigo da makami gidanka ko inda kake, to sai ka samu nasara ka kashe shi domin ka kare kanka, kare kai ko kamar da aka ce ka kare kai dama ba ma a musulunci ba, a rayuwa da constitution an ce ka kare kanka. To sai ka samu nasara dalilin kare kanka sai ya mutu, to ba komai, ba wani laifi da kai, ka yi daidai a musulunci. Shi zai shiga wutar jahannama, wuta makomarsa, zai tafi wuta, saboda kai dan kare kanka ka kashe shi, ba wai da niyyar kashe shi dama kake, a'a dan ya zo yana neman ranka ne ka samu nasara ka harbe shi ko ka samu wani abu ka doke shi ya mutu, to babu komai a musulunci. Shi yasa wani hadisi yake cewa mutumin da ya leƙa maka gida ka jefe shi da tsakuwa ka zuban masa da ido, ba kisasi. Wanda yake leƙa ma gida yake ma leƙi, sai ka ɗauki wani dutse ka jefo masa sai idan sai ya zubi, to wannan ba komai a shari'a. Wa ya ce leƙa? Musulunci bai yadda ba. In za a yi sallama gefe ake koma ɓangaren gida, shi ma yana da kyau a kiyaye ladabi, ba a tsayawa a tsakiyar ƙofa kana hango cikin gidan mutane, gefe ake komawa sai ka yi sallama sai a jiyo sai a amsa. To irin wannan kenan, shi ma yana daga cikin ladabi na musulunci. To shine manzo Allah ya faɗa a nan, idan musulmai guda biyu Suka haɗu da takubbansu, mai kisa ɗin da wanda aka kashe dukkaninsu suna wuta. To sai aka ce wannan ai shine mai kisa ya ma'aikin Allah, shi kuma ina ruwan wanda aka kashe? Sai ya ce ai shi ma kwaɗayi yake kashe ɗan uwan nasa inda ya samu dama, dama ce bai samu ba, wancan ya samu nasara a kansa ya kashe shi, to da haka shi ma duk wuta za su tafi. An gane ko? Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, la zawalud dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Manzo Allah yake cewa gushewar duniya shi yafi sauƙi a wajen Allah fiye da kashe mutum musulmi. Duniyan nan ta tashi gaba ɗaya a rushe ta a tashe ta, ya fi sauƙi a kashe mutum musulmi guda ɗaya. Haka manzo Allah ya ce. Wannan fa ba ƙaramin abu ne. Saboda haka kisan rai ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin laifi ba ne. Gwamnati da wanda suke shugabannin ƙasa da gwamnoni a lokacin mulkin ka ana kashe mutane, me zaka ce wa Allah subhanahu wataala? Sakacinka ne? Sai ka ba Allah amsa dalilin wannan. Mutum ɗaya fa aka ce fa a kashe fa musulmi, ya fi sauƙi a ce duniya an tashe ta da a kashe mutum guda ɗaya a lokacin mulkin mutum, saboda sakacinsa ko saboda rashin tsaro da ba a baya ba cikakke. Sai ka yi bayani wajen Allah subhanahu. Mutane miliyoyi nawa aka kashe, mutane dubunne nawa aka kashe, ake kashewa kullum, yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, wani ma yunwa ce take kashe shi, shi ma kisa ne, ka kashe shi saboda mai ba abinci ya mutu, to shi ma duk wannan yana ɗaukar kisa. Mulki musiba ne ga mai hankali, da suna da hankali masu neman mulkin ma ta koka ko ta kowane hali, da mutum da hankalinsa da iliminsa a bashi ba zai karɓa ba. Sahabbai gudu suke, ana cewa wani zo kai, suna cewa a'a ba sa so, saboda hatsarin da yake ciki. Mazala yake cewa wa innaha kisin wa nadama, shi imara taɓewa ne da nadama a ranar kiyama ga wanda ya mulki, illa man akhazahu bi haqqiha ko illa man akhazaha bi haqqiha, sai dai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙinsa. Idan mutum aka ce shugaba ne, to dukkanin haƙƙin mutane fa suna kansa, ɓangaren rayukansu da lafiyarsu da abincinsu da hanyarsu da tsaronsu da sauransu, komai dai. Idan aka samu aka ci wani ya mutu dalilin sakaci a mulkinka, to kana da laifi, sai ka ba Allah amsa. Me yasa wani zai mutu a mulkinka? Saboda hanya ba ta da kyau, an yi hatsari a hanya, saboda hanya ta lalace baka gyara wasu ba, ana ta hatsari ana mutuwa, sai ka ba Allah amsa. Ko kuma a'a, saboda rashin tsaro wasu sun kashe su a hanya, sun kama su, sun harbe su ko sun kashe su da sauransu. Ko kuma a'a, saboda yunwa ta kama wannan mutumin, ko mace ko namiji, har cuta ta kama shi ta ci ƙarfinsa, dalilin yunwa ya mutu, sai ka ba da amsa. To ba ƙaramin abu ba ne wannan. Saboda haka maza Allah ya faɗa a nan, gushewar duniya ya fi sauƙi a wajen Allah da a ce an kashe ran musulmi guda ɗaya, ba wai 10 ba, 20 ba, 1000 ba, ba miliyan ba. Wa qala, sai ya ce, man hamala alaina silaha falaysa minna. Manzo Allah yake cewa wanda ya ɗauki makami a gare mu dan ya yaƙe mu, to baya tare da mu. Duk wanda ya ɗauki makami dan ya yaƙi al'umman musulmai baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi hannun riga ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake ɗaukan makami dan ya yaƙi ƴan uwansa musulmai, manzon Allah ya ce ba ni ba shi. Ba sunnan manzon Allah bace, ba koyarwar manzon Allah bace. Manzon Allah baya tare da kai, baka tare da shi. A ranar alƙiyama ma ba kai ba shi. Duk wanda ya ɗauki makami dan ya yaƙe mu, inji manzon Allah, to falaysa minna, baya tare da mu. Ko dai me ya taimaka wajen yaƙa al'ummarsa ta hanyar me ba da gudunmawa da tunaninsa da shawararsa. Wasu da yawa sun ci amana al'ummarsu. Shugabanni musulmai da su za a haɗa baki a dinga me ta yawa da al'ummarsu hankali saboda abin da za su samu ta manan kalila na duniya. Sun san cewa komai da su ake haɗa baki. Za a dinga tada hankali a ɓangaren jiha kaza ko a gari kaza don me ka al'umma su faɗaka, su samu tunani mai kyau, su samu ilimi, su gano cewa zalunta su ake, sai ake ta kunno abubuwa. Yau in kun fita daga Boko Haram sai a zo kidnapping, su a zo kaza, duk shiri. Saboda haka dan ka ku zauna lafiya, ku yi tunani mai kyau, ku gane cewa zalunta ku suke, ku yi karatu, ku yi ilimi don ku kwaci wannan ilimi, ba za a bar ku zauna lafiya. Sai aka jefa muku yunwa da talauci, ba ka tunanin komai sai abinci. Ba za ka yi tunani mai kyau ba, a kullum abinci ne, abinci ne burinka. Ina za ka tuna ma wani abun da za ka yi tunani mai kyau? Kana tunanin ma abincin da za ka ci, babu na safe, babu na rana, babu na dare.
To kaga duk wannan fa shine fa abin da yake faruwa. Maza Allah ya riga ya gama magana. Saboda haka da mutum yana da tunani duk ba zai shiga cikin wannan badakala din ba. Mutane da yawa sun rasa imaninsu, sun rasa addininsu dalilin mulki. In dai irin wannan mulkin ne, mutum mai hankali mai imani ba zai yi shi ba, saboda ƙazantar da take ciki. Kai kuma da kake misali zaka ce na gare ne, watakila za ka shiga da zuciya mai kyau, kai a tunaninka ka ce za ka gyara, ai ba za a bari ka gyaran ba. Kai kaɗai ba za ka iya gyarawa ba, dole sai an haɗu, wanda ya shiga, wanda ya shiga, wanda ya shiga, sai a gyara. In ka shiga watakila sai ka dilmiye ma, watakila ka shiga da zuciya mai kyau, amma saboda duniya sai ka dilmiye ka koma kamar su, kaga shigar ba ta yi amfani ba kenan. Saboda haka sai an yi taka tsantsan, kisa ba ƙaramin abu ne. Saboda haka masu yi su tuba, wanda suka yi suna cikin hatsari ko da sun tuba. Hadisi ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ranar kiyama wanda aka kashe da wanda ya kisa, wanda aka kashe din zai shaƙo wuyan wanda ya kashe shi, ya zo da shi gaban Allah ya ce sal haza li maqtalin, ya Allah ka tambayi wannan saboda me ya kashe ni. Jini yana kwarara daga wuyan shi wannan wanda aka kashe din, yana kanshi, arrihu rihul misk, ko aka ce kanshin kanshin almiski yake jinin a ranar kiyama. Ya ce ya Allah ka tambayi wani me ne masa ya kashe ni, ya raba ni da rayuwata a duniya saboda siyasa, ko saboda sabanin addini, ko saboda sabanin fahimta, ko saboda kaza. Sai ka yi bayani a ranar kiyama, wannan haƙƙin yana nan ko ka tuba. Wannan fa ya ishe ka gane cewa kashe rai ba ƙaramin abu ba ne, wanda Allah ya faɗa ayoyi da yawa da kuma hadisai manzo Allah ya yi bayani akan illa da kuma sharri da narko da girma na kashe ran mutum, musamman musulmi. Can hadisi na makaranta a baya an ce kafirin amana ma, kafiri wanda yake na amana ka kashe shi, kanshin aljanna ba za ka ji. To ka kwatanta idan musulmi ka kashe, musulmi guda nawa, guda 10, guda kaza, ya za ka taɓa samun zaman lafiya? Ai duk wanda ya kisa baya samun zaman lafiya dama, ko na rayuwa yana rayuwa ne dai kawai. Akwai labarin da aka bayar shekarun baya, idan za ku tuna, su Saudiya dama duk wanda ya laifi sata kai dama kisa ne su a wajensu, kawai za a sare ma kai. To waɗannan mutanen da aka ce wanda ake ɗaukar su aiki, wanda suke kashe masu laifi, za ga an tara su an yi layi da su haka, a rufe musu idanuwansu, za su zo su yi ban kwana su yi waye, sai a sa musu wani abu a fuskar su haka, a ɗaura hannunsu ta baya, za a yi layi da su kamar mutum 10 ko 20. Wuka ce wacce take ga yawa jini na wuce, irin ta ake ɗauka, ba wai sai an ɗaga ta daga a'a, haka kawai zai ɗaga ta ta baya, zai sare kan ya faɗi. Saboda haka wannan mutumin aka ce in ya gama wannan kisan da zai yi, duk da kaga shari'a ce fita yadda ba a yi ba, to sai hankalinsa ya tashi, sai ya yi ta numfashi, ya yi ta huci, sai an je an tsare shi wasu adadin wasu kwanaki a wani ɗaki ya huta, saboda mai tashi hankalin da ya na wancan kashe mutanen masu laifi. Ba za a bar shi ya shiga cikin al'umma ba, baya samun kwanciyar hankali, sai ya je ya yi kwanaki da wasu watanni ya ɗan huta, hankalinsa ya dawo, an kula da shi saboda wancan abin ne. To ina ga wanda yake haka kawai ba tare da haƙƙi, bayan Allah kawai yake kashewa, ba haƙƙi, ba abin da suka yi masa. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ya ce ba abin da yasa aka kashe su sai dan sun yi imani da Allah al-aziz al-hamid. Kamar da kwanan nan aka kashe mutane, kamar da kuka sani, mutane 16 ko a Edo ne ko ina. To kaga shi ma saboda musulmai ne fa aka kashe su. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Aka kashe su, aka ƙone su. Wanda aka kisa muna tare da shi, ɗaya daga cikin shi wanda aka kashe ɗan uwansa yake bani labari, ya ce shi wannan bawan Allah da aka zo kashe shi, da yake yan tauri ne da masu wayannan mutanen sun tafi da makamansu haka za su je farauta da sauransu. To suna zuwa yan bijilanti ne ma ko aka ce suka zo suna cikin, suka ce su fito. Da suka fito sai suka duba motocinsu, sai suka ga makamai, bindigogi, amma na harbin tsuntsaye fa da sauransu. Sai suka ce yan Boko Haram. Sai suka hau saransu da dukansu da waye, wanda suka ƙi ruwa suka zo suka dinga dukansu, duka ake ana ta dukansu, wasu suka sassara su gunduwa gunduwa, aka zo aka zuba a wuta aka ƙone su. Wasu kuma da ransu aka ɗaure su, aka zo aka dinga jefa su cikin wutar har su ƙone ƙurmus. Haka aka yi musu. Ya za a zauna lafiya irin wannan?
Musulmi. Kuma har yanzu shi ma dai ka ji shiru, an ce za a biya diyar su, za a yi waye, shiru dai, ba a biya ba, ba a ɗau mataki ba. To haka fa ake ta abubuwa. Shekarun baya an banka wasu wuta a mota, shi ma kun sani, shi ma me aka yi? Wannan yana daga cikin musibar da muke shiga, irin waɗannan abubuwan suke jawo wa mutane halin da ake ciki. Allah yana fushi. Hadisin ya ce fa gushewar ran musulmi guda ɗaya shi ya fi sauƙi a ce a rusa duniya. To mutane nawa aka kashe yanzu? Shekarun baya mutane nawa aka kashe? Wane da wane da wane, bayan Allah ga na wanda aka yi a masallaci, wasu mutane suna sallah, na bom da aka sa gidan sarki, mutum nawa ne bayan Allah ma suna sallah na ƙwarai aka kashe su, babu labarin su, ba mataki da aka ɗauka da sauransu. To ya za duniya ta zauna lafiya? Wannan shine abin da abu na farko kenan, alƙatlu, kisa, kashe rai. Musulunci ya yi hani, sannan kuma ya faɗi narko mai tsanani ga masu kisan bayan Allah ba tare da haƙƙi ba. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa, duk wanda za ka kashe shi dama ajalinsa ne, da ka ƙyale shi a ranar zai mutu, kai gaggawa ka je ka kashe shi, da ka bar shi a lokacin zai mutu ba zai ƙara ba. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ya ce in ajalinsu ya zo ba za a jinkirta musu ko da minti ɗaya ba, sannan ba za a ƙara musu ko minti ɗaya ba. Ajali na yi za a tafi, ko da kisa ko ba kisa, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, in dai lokacin ka yi za ka tafi kawai. To menene amfanin kashe mutum ɗin da rayuwarsa? Kai ne sanadi kashe wani da wani da wani. To za ka yi bayani a wajen Allah subhanahu wataala. Wanda baya yi to ya ji ga abin da aka faɗa a takaici, wanda akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa, lokaci ba zai bari ba. To ka san menene haƙƙin rai a musulunci da kuma me hukuncin kisa a musulunci. Shi yasa malam ya kawo maka wannan shimfiɗa mai tsawo da kuma bayani akan kisa, menene musulunci ya yi magana a kansa, da kuma narko da ayoyi da hadisai da aka faɗa a wannan ɓangare na wannan alƙatul kenan. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu shiga abu na biyu insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa, shine algadaru. Za mu takaita duba da lokaci ya riga ya ƙare, ko kuma mun ƙara lokaci ma. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun. Sannan marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, an mana mace mace, yan uwanmu da sauransu duk sun mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan hali na kunci da tsanani da halin kakanuka ya Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka datar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.